Jihar Gombe na cikin top 7 a Najeriya. Gombe karamar jiha ce, amma a ce mun shiga 7 ahead of many states da ke South West, South South, South East da suka fi mu arziki. Bil hakika wannan wani abu ne da duk wanda yake mai hankali ya dace ya yaba masa.
Da masu yabon Pantami da masu yaba shi, yana da kyau ku saurare ni domin zan yi wani magana na adalcin zance, kuma iyakar abin da na fahimta kenan har ila yaumil kiyama. Hujjojinka da dalilanka su za su sauke ni akan wannan matsaya da fahimta da na tsaya na doge a kanta, kuma nake fatan na koma ga zuwa ga Allah akan wannan fahimtar nawa. Wannan maganganu da kuka ji Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yake yi a lokacin da ya kai ziyara ofishin jam'iyyar APC, yana ƙoƙarin fafutukan su ba shi dama cikin jam'iyyar ya tsaya takarar gwamna a jihar Gombe, ya yi maganganu na yabo, na jinjina, na kambabawa, wanda har da ya ayyana Gombe a matsayin state ɗaya tilo da ta zo ta bakwai a duk faɗin Najeriya game da abin da ya shafi tattalin arziki da ci gaban ƙasa. 'Yan uwa masu kima, wallahi tallahi babu abin da zai tsaida digadiganka wato ainihin a tafarkin Allah sai gaskiya. Domin ita tafarki ta gaskiya ita ce tafarkin da take tare ko kuma Allah ke tare da ita. Yau ina tare da kai, kai mutumin kirki ne, a lokacin da ka saba min ka zama mutumin banza. Ko shakka babu akwai maganganu da Professor Pantami ya ta yi na suka ga gwamnatin da ke mulki a jihar Gombe bayan an tsaye da shi takarar ɗan jam'iyyar PDP zai kalubalance su. Shin a lokacin da yake cikinsu bai san da waɗannan kurakuran ba ne? Ya sani. To idan ya sani, me yasa bai kalubalance su ba? Mun mai uzuri saboda yana cikinsu bai kalubalance su ba, amma wallahi baka da wani uzuri a wurin Allah ka zo kana yabon su bayan ka san akwai barna. Shin yanzu maganan ka na baya za mu ɗauka, Farfesa, ko kuma na yanzu? Wallahi ni mai magana ina ganin Farfeso Isa Ali Ibrahim Pantami duk 'yan takarar gwamna na jihar Gombe ya fi su cancanta. Saboda menene? Allah ya ba shi ilimi na addini, Allah ya ba shi ilimi na zamani. Amma a ɓangaren mu'amala ni ba zan ba da shaida a kansa ba, domin makusantansa babu mutum ɗaya da ya fito ya ba da kariya kan mu'amalan shi Profeso da aka ƙalubalance shi. Ko Dr. Idris da ya rasu ai ya ƙalubalance shi akan wasu abubuwa, amma babu wani kariya da aka zo aka bashi, ko shi kan shi ko wani ya fito ya ce abin da ya faɗa ba haka bane. Kuma a yau akwai waɗanda sun fito sun yi maganganu waɗanda suke marasa daɗi na mu'amala daga cikin makusanta, daga cikin malamai, abokai da'awa, duk sun yi. Amma shin akwai wata hujja ko dalili mai ƙarfi da take rushe maganganunsu? Babu. Shi yasa ba zan yi tsokaci ko kuma in faɗi game da abin da ya shafi qualities ɗinsa na mu'amala ba. Wanda wannan mu'amala da kuke gani, ko a wajen neman aure, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a duba addinin mutum, sa'annan a duba menene ɗabi'ansa, domin kyawawan ɗabi'u da su Allah ta'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin Alkur'ani. Saboda haka jama'a, bayanan da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi a lokacin da ya je ofishin jam'iyyar PDP a jihar Gombe, gatan nan zan sanya mu saurara, sa'an nan mu yi hukunci. Shin da ne ya yi gaskiya ko kuma yanzu ne yake faɗan gaskiya akan gwamnatin? Gashin nan yana yabonta, yana sa mata albarka. Kuma abin da zai ba da mamaki shine a lokacin da ya dawo cikin jam'iyyar PDP, sai zo yana labari, yana bayani, yana yabo, yana kambabawa irin ayyukan da jam'iyyar PDP ta yi tun daga 90s zuwa lokacin da aka karɓi mulki a hannunta. Shin wai me za mu fahimci bambancin wannan malami namu da sauran 'yan siyasa? Shine gaskiya. Amma kanmu na ɗaurewa yanda maganganun gaba suke warware maganganun baya. Wai wanne za mu ɗauka ne, akaramakallah? Saboda haka jama'a, ba zan tsawaita tsokaci ba, zan sanya mana cikakken wannan bayani nasa. Wallahi ba na yi wannan bidiyo don tauye siyasansa ko cin mutunci ba, a'a, wallahi don isar da saƙo duk wanda yake ƙaunansa.
Yake da ƙofa ko wata hanya da zai isar masa, ina ɗauke da wata saƙo. In kun saurari bidiyon nan, a isar wa malam daga gare ni kai tsaye. Ni duk wanda ya so ya kalle ni a matsayin maƙiyi, amma ni na fi kowa sanin kaina. Ni ina ƙaunarsa kuma ina kyautata masa zaton zai fi waɗannan 'yan dimokuraɗiyya wato taɓuka abin arziki, amma akwai gyara wanda a ƙarshe duk za mu yi tsokaci da bayani insha Allahu. 'Yan uwa masu saurare na, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Ka duba State Performance Index, jihar Gombe na cikin top 7 a Najeriya. Gombe karamar jiha ce, amma a ce mun shiga 7 ahead of many states da ke South West, South South, South East da suka fi mu arziki. Bil hakika wannan wani abu ne da duk wanda yake mai hankali ya dace ya yaba masa. Ga effort a bangaren education da dama da aka yi na recruiting malamai, ga performance na WAEC da ya karu a wajen 'ya'yanmu, duka commendable. Ga kuma samar da health centers da aka yi akalla guda 114 a cikin wannan jiha. So waɗannan kawai, ga kuma institutions na gwamnati wanda ba taɓa yin su ba, yanzu an samu enabling law na State Assembly kuma an yi enacting ɗinsu. Wasu na taimakawa wajen administration, wasu na taimakawa wajen fighting corruption, wasu na taimakawa wajen ease of doing business, wasu na taimakawa wajen land administration, wasu na taimakawa wajen digitalization, wasu na taimakawa wajen security, wasu na duka, ga sunan da yawa. So waɗannan irin al'amura duka da muke gani, we are so pleased, kuma mun gode wa Allah. Muna kuma roƙon Allah Ta'ala, shugabanmu, yayanmu, His Excellency Muhammad Inuwa Yahaya, Allah ya ci gaba da masa jagoranci, Allah Ta'ala ya taimake shi, Allah ya kare shi daga sharrin shaidan. Dukkan abin da zai sa jihar Gombe ta yi nasara, Allah ya taimake shi a kansa. Duk abin da zai mai da jihar baya, Allah Ta'ala ya sa ya fi karfin shaidan ya kuma kare shi. We are proud.
Ko shakka gaskiya ita ke kai mutum matakin nasara duniya da lahira. Ƙarya kuwa takan kifar da fiskan mutum a wutan Allah a duniya, takan ƙasƙanta shi, duk girmansa, duk ɗaukakansa, takan yi ƙasa da shi. Yana da kyau a ce malami mai da'awa, mai tarbiyyantarwa ya tsaya ya doge, dukkanin abin da ya faɗa ya tabbatar yana da yaƙinin iyakar fahimtarsa kenan, iyakar abin da ya bayyana masa kenan na gaskiya, ko a gaban Allah yana da hujjoji da dalilai da zai kare kansa. ‘Yan uwa masu kima, wannan shehin malami namu a koyaushe yana zuba ƙasa a cikin idanun magoya bayansa, har ta kai ga wata kucakar 'yar siyasa, 'yar bangan siyasa ta fito ta jingina masa wasu kalmomi da ni mai magana bani da hujja ko dalili da zan kare shi akan wannan suka da tajrihinsa da ta yi. Domin shi malamin namu, tsakani da Allah, duk yanda ka kai ka ba shi kariya, in dai gaskiya ka nufata, to ba zai karu ba. Sai dai in ba gaskiya ka nufata ba, ka nufaci son zuciya da neman gamsar da shi da neman burge shi ko wani abin da ya kama da haka. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, 'yan uwa, dukkanin makusanta shehin malami, honorable minister, su je su faɗa masa gaskiya, ba a kan abin da ya gabata ba, a'a, yanzu a gaba da ci gaba da rayuwarsa. Bal akwai abubuwan ma da inda zai fahimta, inda zai daure ya jure ya fito ya ce abin da na faɗa a baya na yi na tufka da warwara, na yi ba daidai ba, kuma ina fatan Allah ya yafe min, masu saurare na, abin da na faɗa wancan saɓanin wancan, to wancan ne daidai, wancan ba daidai ba ne. Wannan shine amana, kuma Allah zai ɗaukaka shi ka in kai haka, zai ɗaukaka darajanka. Kuma duk wanda zai ci mutuncinka akan wannan, in dai ka yi da ikhlasi, to sai Allah ya watsa ƙasa a cikin idanunsa. Duk wani ƙofa da ya bi domin ganin ya rusa ka, ba za ka taɓa rusuwa ba. Allah zai ci gaba da ɗaga darajanka da ɗaukaka ka a cikin al'umma. Saboda haka shawari ne zuwa ga dukkanin makusanta da 'yan uwa da sauran al'umman da ke da daman isar masa, don Allah ku isar wa malam, ku cire tsoro, ku cire kunya, ku cire wargi, ku ce malam tabbas akwai abubuwa da yake yi.
Waɗanda mutane suna ji kuma suna gani, suna kuma saurare, kuma suna fahimtan abubuwa. Yanzu kun ga a wannan bidiyo, da wanda ya yi a lokacin yana tare da su, da wanda ya yi a lokacin ya rabu da su, na suka wanda har ta kai ga wannan mawaƙi ya fito ya ɓace shi, duk da bai ambaci suna ba, amma duniya ta yarda, ta shaida cewa da shi yake. Muna fata Allah ya kyauta. Allah Ta'ala ya ba mu ikon ganin gaskiya, ya ba mu ikon ɗauka da aiki da ita, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Ya Ubangiji Ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.